Hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, laushin hannunsa ya fi alhariri, ya fi kuma dibaji, duka su ya fi su abin nan laushi. Wala shamimtu ra'ihatan qaddu atyabu min ra'ihati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace kai, ban taɓa shaƙan abu mai ƙamshi, ƙamshin da ya kai ƙamshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ƙamshin da Anas ya shaƙa, to ƙamshin manzon Allah ya fi wannan ƙamshin sallallahu alaihi wasallam. Walaqad khadamtu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam asara sinina. Anas ya ce kai, wallahi na hidimtawa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban manzon Allah, domin lokacin da aka kawo Anas a gidan manzon Allah yana da shekara 10. Rumaisatu ta kawo shi. Sannan kuma da ta kawo shi yana da shekara 10, ya zauna da Annabi shekara 10, Annabi ya yi intikali. Kaga ya zauna shekara 10. A lokacin da ya zauna da Annabi kuma lokacin daidai yin laifi ne yake, domin yana da shekara 10, yaro ne wanda bai hankali ba, in ba don irin yarintansu ba. Kamar yaranmu yanzu, yaro dan shekara 10, ba irin gidajenmu, irin gidan Shehu Dahiru ba, yaro mai shekara 10 bai wuci wasa da ƙasa ba, yana wasa da ƙasa ko gargare ko kagar shi ne mai yawan laifi kam. Ya gani idan ya zo ya samu ruwa ya zubar, idan ya zo ya samu mutane ya tada ƙura, mutane ko suna karatu ya tada holo, ko ya buga gongon, ko ya yi wani abu a masa fada. Wani lokaci sai an ɗauki bulala ya gudu. Amma Anas ya zauna da manzon Allah shekara 10. Anas ya cika shekara 20 manzon Allah ya yi intikali. Anas yana ba da labari ya ce, fama ƙala li qatlu uffin, manzon Allah bai taɓa ce mani uffin, kai kar kai kaza. Ma'ana uffin kalma ne na jazaru, kamar mutum yana yi wani abu sai a tsawata shi, kai bani kaza. Annabi bai taɓa ce masa haka ba. Wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, ko manzon Allah bai taɓa ce mani wani abu na aikata, manzon Allah ya ce mani don me kayi kaza. Ana sai ce manzon Allah bai taɓa ce mani haka ba. Wala li shay'in lam af'alhu, hakan nan kuma babu wani abu don ban aikata shi ba, Annabi ya ce ala fa'alta kaza, me yasa baka aikata kaza ba? Annabi bai taɓa gaya masa haka ba. Duk yarinta da yake a gaban Annabi, Annabi bai taɓa ce masa uffin ba, Annabi bai ce masa don me kai kaza ba, Annabi bai taɓa ce masa don me baka yi kaza ba. Muttafaqun alaihi. Wa an Sa'ab ibn Jassamata radiyallahu anhu qala, ya ce ahdaitu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam himaran, na kai hadiya zuwa ga manzon Allah, himaran, jaki, jaka ne na kai abin hadiya ga manzon Allah, himaran wahsiyan, abin nan irin jaki na daji wanda sai ana cinsa. Yawwa, shine mai dan zane zanen nan. Zaka duba cikin dabbobin daji, zaka samu wani yayi kama da jaki, kukansu ɗaya, kashinsu ɗaya, ko tafiyansu ɗaya, kunnuwansu ɗaya, kome da jaki ɗaya, sai dai bambancin shi yana da zane fari da baƙi. Sannan kuma shi ana cin namansa da suke dabba ne na daji, jaki kuma na gari ba a cin namansa. Shine himarar wahas. Shi kenan da na kawo masa wannan nama na wannan dabban nan, faraddahu alayya, sai manzon Allah ya mayar mani. Falamma ra'a ma fi wajhi, da manzon Allah ya maida mani wannan dabban nan, yace ɗauka, ɗauka, ɗauka. Sai manzon Allah ya gani ma fi wajhi, sai ya ga kai, abu ya bata mani rai, na ba Annabi abu ya ƙi, bai yi magana ba, amma dai bai ji daɗi ba. Sai Annabi ya gane mai da wannan ɗin nan bai ji daɗi ba. Manzon Allah bai bar shi ya tafi ba. Ƙala, sai manzon Allah ya ce masa dakata, inna lam narudduhu alaika illa li anna hurumun. Ba mu maida maka wannan naman da ka kawo ko wannan dabban da ka kawo hadiya ba, ba mu mayar da shi ba face don mu mun riga mun ɗauki harami ne. To mun riga mun ɗauki harami kuma komai haramun ne ba za mu taɓa ba. Shine da in ba don ina cikin harami ba, da ban ɗauki harami ba, shi kenan da zan ci naman. Sai hankalinsa ya kwanta. A sai a mai da abun ɗin da Annabi ya yi, ba wai kamar mutum ne ka same shi yana aiki, yana sallah ko yana wiridi.
Mutum ne wanda kullum za ku yi magana da shi, sai ka zo ka yi masa salamu alaikum, sai maka shiru, ko ka yi magana ya yi shiru. To yanzu in ba ya gaya maka wani abu ba, yanzu ko wayan nan da muke kiran nan, yanzu ka kira mutumin da ka saba kiransa, sai ka kira sai ya mai da kiran. To in ba ya gaya maka dalilin da ya mai da kiran ba, zai sa maka zulumi a zuciyarka. Sai ka tuna me nai yau na kira wani ya kashe wannan, ya kashe wayansa. To shine Annabi ya ce masa, a'a, ba mu mai da wannan dabbar ba sai don mun riga mun ɗauki harami. Mutumin da ya ɗauki harami ba zai farauta ba, kuma gashi yana da rai, an kawo shi, an farauto shi, an kawo, to mu ba za mu ci ba. Hankalinsa sai ya kwanta. A sai yanzu idan Annabi ya abin ya halatta daga haramin da ya ɗauka, idan ya kawo, ya kama wani ya kawo, Annabi zai ci, hankalinsa ya kwanta. Muttafaqun alaihi.